Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Sunana Basiru Sani, mai gabatarwa a cikin shirin nan naku mai suna Kujerar Siyasa. Kamar yadda kuka sani, a kowane lokaci ko kuma a kowace rana mukan ɗauko baƙo ne mu tattauna da shi dangane da kujerar siyasa. Kamar dai kullum, yau ma mun ɗauko wani babban ɗan gwagwarmaya, wani sananne dangane da harkar siyasa, wanda za mu soma cikin shirin Kujerar Siyasa da shi. Amma kafin mu soma a cikin shirin, zan ɗan so ku ba mu dama mu je mu dawo. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Baƙon dai namu sananne ne ga idon wasu, amma kuma ga wasu ba sananne ba ne, amma zan ba shi dama ya gabatar ma da 'yan kallo kanshi. Babban baƙonmu, barka da zuwa.
Barka ka dai.
Masu kallon mu suna son ka gabatar musu da kai karan kanka, taƙaitaccen tarihinka.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Sanusi Alin Kilo Anka, ɗan jam'iyyar APC ta ƙaramar hukumar mulki ta Anka, matashi mai manufofi na ganin matasa sun dogara da kansu, sun ci gaba, sun fahimci siyasa, sun shigo cikin siyasa an tafi da su. Bisa fahimta ta ga siyasa, ita ce ginshiƙi ko kuma hanya mafi sauƙi da ake amfani da ita wurin canza al'umma, wurin kawo ma al'umma tsaro, wurin kawo ma al'umma ci gaba, wurin tabbatar da zaman lafiya a cikin al'umma. A gurguje, na kasance cikin harkar siyasa tun shekara ta 2009, a lokacin da muke ta fama, muke ta ƙoƙarin. Mai gidana a wannan lokacin shine Honorable Ahmad Sharu Talban Anka. A dalilin shi na fara soyayya wannan lokaci, har Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kawo mu shekara ta 2011, yanda aka yi zaɓe, kuma Allah ya ba mai girma Mahmudu Aliyu Shinkafi nasara a wannan lokaci. Haka muka ci gaba da tafiya da shi har lokacin da Allah ya kai mu 2015. Ina tare da shi, ban taɓa canza ubangida ba, kuma duk wani sirri na siyasar gidan shi ina tare da shi.
Masha Allah.
Sai lokacin da aka samu sauyin gwamnati 2019, Allah ya ba mai girma Bello Matawalle, ministan tsaro.
Bello Matawalle,
To, ya canza akalar siyasar shi zuwa gidan mai girma Minista Bello Matawalle. Ni kuma a wannan lokacin na shaƙu da soyayyar mai girma jagora Marafan Sokoto. Na ji ba na iya barin gidan shi saboda kyawawan halaye, ayyukan da yake yi da kuma manufar shi ga al'ummar jihar Zamfara. Sai na zaɓi in yi zamana a inda nake.
Yanzu da muke cikin wannan tenuwa, wane ne mai gidan naka?
A yanzu mai gidana sananne ne, shi ne jagoran siyasar Anka. Idan na ce jagoran siyasar Anka, ga nan ka yi dariya. Ka san wa nake
To ai ni akwai wanda ba su san shi ba, ka gaya mana.
A jam'iyyar APC jagora ɗaya ne, akwai uba akwai jagora. Idan muka ce jagoran siyasar APC Anka, shine Alhaji Babangida Abubakar Madawakin Anka.
Menene ya burge ka ka zaɓe shi a matsayin shi ne kai?
Idan zan faɗi abu na farko da zan ce abu da ya tsaida ni wurin shi shine kyawawan halayen shi. Babangida Madawakin Anka yana faɗin gaskiya. Idan za ku yi magana da shi, zai kalle ka ya gaya ma gaskiya.
To, ganin cewa ai shi ba irin kawai yana riƙe wata kujera ba ne ko abun nan, shi dai kawai dai wani babba ne cikin, ko kuma in ce shi jagora ne cikin ita jam'iyyar ta APC. Kuma me yasa ka zaɓe shi baka ɗauki wani mai wata kujera ba a matsayin ubangidan naka?
Akan abin da nake ma bayani kenan, gaskiyar shi, amanar shi. Idan ya gaya maka wannan abun fari ne, idan bayan shekara 10 ka dawo zai maimaita maka cewa fari ne. Idan ya gaya maka yana yin ka, zai yi ka, kuma zai yi ka tsakani da Allah. Idan ka ci amana ya rage ruwanka. Saɓanin sauran 'yan siyasar da muke da su, inda ya bambanta da saura kenan. Idan ya riƙe hannunka ya jawo ka, zai tafi da kai duk inda za shi je. Kuma ba zai canza magana ba a gabanka ko bayanka. Mafi yawancin su matasanmu suna gwagwarmaya ta siyasa, amma da ci ya samu ko kuma da dama ta samu, za a manta da su. Za a jaye su, 'yan uwa su shigo, sabbin fuskoki su shigo. Sai ka ga Ana yawan samun saɓani tsakanin tsoffin masoya da kuma sabbin masoya lokacin da damuwa ta samu. To wanda shi ba haka yake ba.
Ganin cewa kai ɗan gwagwarmayar jam'iyyar APC ne, yanzu wa kake ganin ya dace wannan takara ta gwamna a wannan shekara a zaɓe mai zuwa?
Mafita ga jam'iyyar APC, taimakon da jam'iyyar APC za ta wa kanta da kuma nasarar da APC ke so, to ta ba Zanna.
Me yasa ka ce a ba Zanna?
Masha Allah. Zannan Bungudu wakili ne da yake wakiltar Maro Bungudu. A ƙaramar hukumar mulki biyu kawai yake wakilta.
Yake wakilta, na'am.
Amma in yau ka kalla cikin jihar Zamfara, alkhairin Zanna ya kai ko'ina.
Ƙwarai, haka ne.
Kafin mu san alkhairin Zanna ya kai ko'ina, mun fara dubo zuwa abun da ya yi cikin Maro Bungudu. Idan ka je Maro Bungudu, za ka samu asalin aikin majalisa Zanna yake yi. Menene asalin aikin majalisa? Kana majalisa, wakili kake na al'umma. Ka je ka zauna da al'ummanka, ka saurari ƙorafinsu. Menene buƙatunsu? Abun da kake iyawa ka yi musu, wanda ba ka iyawa ka ɗauka ka gabatar a majalisa. Ka tabbatar da doka, ku sa ido ga abun da gwamnati ke yi. Wannan su ne ayyukan ɗan majalisa, kuma abun da Zanna ke yi kenan. Wannan shi ne abun da ya kwaɗaita ma sauran al'ummar jihar Zamfara cewa Zanna ya dawo ya wakilci Zamfara baki ɗaya. Misali, nan ƙaramar hukumar mulki muke ta Anka. Har zuwa yanzu nake maganan nan da kai, ba a samu wata buƙata da aka gabatar gaban Zannan Bungudu ta al'ummar ƙaramar hukumar mulkin Anka ba, wanda ba nan ne yake wakilta ba fa, amma bai yi ta ba. Ga ruwan sha nan mun gani. Mun gani fata zuwa Anka. Ya sai mana maƙabarta, ya sai mana maƙabarta Anka. Muna da dattijai waɗanda a kwance ba su da lafiya tsawon lokaci. Ya ɗauke su ya kai su asibiti. Matasanmu da dama ya ba su abun da za su iya dogara da kansu. Shin irin wannan ba za mu so ya ɗaure ga shugabanci ba?
Na'am, ana buƙatar gaskiya.
Muna buƙatar irin Zannan Bungudu.
Kuma idan ka duba ma maganar da shi mai gidan nashi Sanata Abdulaziz Yari ya ce mutanen mutum su ne shi.
Su ne shi, ƙwarai da gaske.
Kaga saboda haka, to masu kallon mu, kada ku shagala ku shafa, za mu ɗan je mu dawo. To masu kallon mu, barkan mu da dawowa. Ganin cewa kai ɗan gwagwarmaya ne na APC, me ka fahimta dangane da wannan gwamnati da take jagorantar jihar Zamfara ta PDP? Me ka fahimta dangane da shin akwai ci gaba ga irin ayyukan da take?
Idan muna kallon ci gaba a cikin jiha, al'ummata ake fara kallo.
Ƙwarai, haka ne.
A kalli al'umma wani hali suke ciki. Yanzu al'ummar jihar Zamfara sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To saboda me?
Al'ummar jihar Zamfara a da ana shugabantar mu ne bisa muradun mutane. Inda aka hito, jihar Zamfara ta fi ko'ina zama lafiya.
Lallai haka ne.
A yanzu ba mu da zama lafiya. Wannan tashin hankali ne. Ta kai baka isa ka yi noma nan bayan FGC ba, ka je ka ciro shi. Wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Abun ya ci gaba da faruwa tsawon shekaru, kuma ba mu san inda abun zai tsaya ba. Fatan mu dai sauƙin da muka samu yanzu Allah ya ci gaba da tabbatar mana da shi. Amma a yanzu akwai buƙatar mai girma gwamnan jihar Zamfara ya fuskanci harkar tsaro gadan-gadan. Haƙƙi ne da yake bisa kanshi. A lokacin kamfen ya bi garuruwa, babu inda bai ji ya faɗi cewa shi zai samar da tsaro ba. Shi zai iya wayi ne, zai je ko'ina, zai yi duk abin da zai yi don ya tabbatar da an samu zama lafiya. An samu zama lafiya?
Sai dai a hankali.
To mai girma gwamna kada ya laɓe da wane ya hana ya samu zama lafiya, wane ya hana ya ba da gudunmuwa, ko kuma wane da wane ya yi kaza. A'a, ya cika alƙawalin da ya ɗaukan ma al'ummar jihar Zamfara. Idan ya yi wannan, ina tabbatar ma ci gaba zai fara shigowa cikin jihar Zamfara. Babu wani abu da za a yi samu na ci gaba muddin babu tsaro.
Yanzu a matsayinka na matashi, shin me kake gani wanda ya kamata a ce al'umma sun yi domin a samu, musamman nan garin Anka da muke fama da wannan matsalar tsaro, me ya kamata a ce mu matasa mun yi a matsayin wanda zai kawo mana wannan sauƙin rashin tsaron da muke ciki, ba sai mun jira gwamnati ba?
Alhaƙiƙanin gaskiya, matsalar tsaro matsala ce ta kowa, kuma kowa na da irin tashi gudunmawa da yake iya badawa. Misali, a yankina na GRA Secretariat, misali, idan yau muna fama da matsalar tsaro, ni na ga wani baƙo wanda ban san shi ba, haƙƙina ne in kai rahoto ga jami'an tsaro a zo a kama shi. Haƙƙina ne mu yi wani abu a tsakaninmu 'ya'yan wannan rukunin, mu kare unguwarmu, ba sai mun tsaya jiran gwamnati ta taso ta zo cikin ƙurarren lokaci ba idan wani abu ya samu. Kuma mu dage da addu'a. Idan muka dage da addu'a, muka mai da al'amuranmu ga Allah, insha Allahu rabbi sauƙi zai samu.
To, daga ƙarshe, wannan kusan ita ce ta ƙarshe. Wace shawara za ka ba wa shuwagabanni na jam'iyyar APC da kuma mabiya jam'iyyar APC domin a samu nasara wa zaɓe mai zuwa?
Babbar shawarar da zan ba shuwagabanni, jagororinmu masu adalci, ita ce su tsayar ma al'umma da abin da suke so, su yi abin da ya dace a lokacin da ya dace. Yanzu al'ummar jihar Zamfara na daɗa wayewa da siyasa, ana daɗa fahimtar menene siyasa, wane ne talaka ke so, wane me ya mun, me nake sa rai ya mun gobe, wane sakamako zan samu idan na bi wane ko idan na zaɓi wane. Muna da tarin jama'a, amma bai hana mu faɗuwa zaɓen da ya gabata ba. Allah ya yi ikon shi a kanmu. To, contributing na waɗannan abubuwa yana daga cikin zaɓen 'yan takarkarun da mun kai. A tawa shawara, shugabannin nan, jagororinmu, su tsaya su yi abin da ya dace a lokacin da ya dace. Kamar yadda suke gani a jihar Zamfara, dubannin miliyoyin mutane sun fito sun nuna ra'ayinsu akan wanga bawan Allah. To, a gwada shi, a ba shi, a bi shi da addu'a.
To masu kallon mu, a nan muka zo ƙarshen wannan tattaunawa tamu, amma kuma kamin mu rufe, bari mu ba shi dama ko yana da abin da zai faɗa wa 'yan kallo.
To, masha Allah. Fata na a nan ita ce duk wani matashi na ƙaramar hukumar mulki ta Anka ya tashi tsaye ya dogara da kanshi. Kada ka tsaya jiran ɗan siyasa ko wani mai gidanka sai ya maka wani abu. Ka tashi, ka zauna, ka yi tunani mai kyau, ka tsara manufofi kuma ka gabatar da su. Ban hana ku siyasa ba. Siyasa lokaci ne na kowa sai ya shigo cikinta. Idan kana matashi ka ga kurakuran da ake yi cikin siyasa, kada ka koma gefe kana ɓace-ɓace. Ka fahimci siyasa kuma ka shiga cikin siyasa. Ka roƙi Allah ya baka ikon gyara abin da ka gani. Idan ka ga baka da ra'ayin takara, to ka kalli wanda adda kyakkyawan manufa ka ba shi goyon baya, kuma ka faɗakar da mutane game da shi. Ta wannan hanya za mu yi nasara kuma a canza rayuwar matasanmu. Allah ta'ala ya yi mana jagora.
To masu kallon mu, sai kuma wani sati idan Allah ya kai mu, a nan muka zo ƙarshen wannan tattaunawa tamu. Mun gode.